لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a 13 ga watan Jimadal Ula na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, da daidai da 15 ga watan 11 shekara na 2024 miladiya. A wannan masallaci Masjid Himmat don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Muna cikin littafi na 10, babi na ƙarshen babi, mun tsaya ƙarshen babi na 4 a cikin wannan littafi da yake magana kan hudud. A yau insha Allah za mu tashi farkon babi na 5. Babi na 5, mala ya ce babu ta'ziri wa hukumus sa'i. Babu ta'ziri wa hukumus sa'i. Babi da zai magana akan at-ta'zir da kuma hukumus sa'i. Yanci at-ta'zir ana nufin ladabtarwa, ana nufin horo akan wani laifi da mutum yayi a shari'a amma bai kai haddi ba, laifin da bashi da haddi. To akwai tsarin ladabtarwa da ake yi, to wannan ladabtarwa shi yake kiransa ta'zir. Sannan hukumu sa'il da kuma zai bayani akan hukuncin sa'il. An ce as-sa'il shine mutumin da yayi wani abu na wuce gona da iri, yayi wani abu na wuce gona da iri, me hukuncinsa, wani irin ladabi ko mai shari'a ta tanadar a kansa. Akan waɗannan ababu ɗaya guda biyu wannan babi mai albarka zai magana a kai. In ba kuma ta ba, mun yi bayanai a cikin wannan littafi, mun ji bayanai akan wanda shafi dukkanin laifuka wanda suke da haddi gurgudu. To akwai laifuka wanda suke ba su da haddi. To irin waɗannan laifuka, horon da ake wa mai su shi ake kiransa ta'azir. To irin wannan horo ya ake yin sa? Shin shi ma yana da hukunce-hukuncensa kamar haddi ko sun sha bamban da haddi? Hadisi na farko da malam ya kawo a wannan babi mai albarka, an Abi Buraida al-Ansari radiyallahu an annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul la yujladu fawqa asharati aswat illa fi haddin min hududillah, muttafaqun alayh. Wannan hadisi an karɓo shi daga Burda dan al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda. Ma'ana mutumin Madina ne, ba Ansari. Burda ya ce sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya kuli. Burda da kunnuwansa ya ji manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa la yujladu fawqa asharati aswad, ba a dukan mutum sama da bulala 10, illa fi haddin min hududillah, sai a abin da ya shafi haddi daga cikin wato keta wata doka daga cikin dokoki da Allah ya shimfiɗa ya kuma shar'anta, duk wanda ya keta su ga irin horon da ake masa. Ma'ana duk wani laifi wanda babu haddi a kansa, to in za a yi horo wa mai wannan laifin, abun da za a yi masa kada ya wuce bulala 10. Horon ana yin sa ne bulala 10 zuwa ƙasa, in ji wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Burda ya ji manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito. To me wannan hadisi ke nuni? Na farko dai yana nuni akan cewa shi horo da za ka yi ko da alkali zai yi, ana yin sa ne a bisa wannan tsari ƙasa da bulala 10. Misali, in haddin mutumin da ainihin ya sha giya, mun ji yadda aka yi masa ko? Haddin ƙazafi mun ji yadda ake yi. Haddin abun nan zina mun ji yadda ake yi. Misali ga wanda ba ma'auraci ba, wanda bai taɓa aure ba, bulala 100 ga namiji ko macen da bata taɓa aure ba. To idan ta'azir ne fa, mutum ya yi wani laifi ne wanda ba zina ba ne, ba ƙazafi ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne, ya za a yi masa? Akan yi masa bulala ne 10 ko ƙasa da haka. Mun fahimta? Gwargwadon yanayin laifin nashi ko gwargwadon da ake son a hora shi. To wannan shine abin da wannan hadisi ya nuna mana. Haka kuma ko yaronka ne ya ma laifi, ba wai mutum ka ɓata rai kai ta bugun yaro ta ko'ina har ka je ka wuce adadin 10 ba. Hatta horo da ake wa yaro, misali in ta kama za ka yi wa yaro horo ko wani ɗan gidanka horo, to fa wannan in dai ba maganan haddi ba ne, to ba a wuce bulala 10. Mun fahimci wannan jama'a? Bara a zo a yanka yaro bulala 15, 20, 30 a ce za a zana shi su ba saboda wani laifi da ya yi wanda yake ba haddi ne wannan laifin ya shafi ba, wani tsarin haddi ne na shari'a ba. Ma'ana dai duk wani horo da za a yi na bulala, to kada ya wuce bulala nawa? Bulala 10. Wannan shine abin da hadisi ingantacce ya tabbata. Duk da akwai wasu ruwayoyi, abu na asar, wanda suka nuna wasu daga cikin sahabbai sun yi ladabtarwa sama da haka, kaman sai na Ali, kaman sai na Umar, wani ya bugi wani bulala 80, wancan ya bugi wani har 100 akan wasu asbab wanda ba hudud ba. To amma malamai suka ce wancan ba zai zama dalili ba, abun daga hadisi ingantacce ya tabbatar, to shikenan magana ta kare. Annabi ya ce ba a dukan mutum sama da bulala 10 in ba akan haddi ba. Shikenan magana ta kare ko? Hadisi ne kuma wanda yake muttafaqun alai. Ta'zir kenan. Ma'ana duk sanda za ka yi ta'aziri, za ka yi horo, za ka ladabtar, to kar ka wuce wannan haddi. In ka wuce bulala 10, ka tsallaka doka, ka mai saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: aqilu zawil hay'ati atharatihim illa al-hududa. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa an-Nasa'i wal Baihaqi. Hadisi daga Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare ta. Nana Aisha ta ce, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, aqilu zawil hay'ati atharatihim illa al-hududa. Aqilu zawil hay'ati atharatihim illa al-hududa. Ku yi iqala ga ma'abota wato rashin sani akan tuntuɓen da suka yi, sai fa akan haddi daga cikin haddoda na Allah subhanahu wata'ala. In an ce aqilu, asalin iqala yana nan a cikin wato babi ko littafi na abin da shafi buyo. Akwai babi musamman na babul iqal. Ma'ana iqala shine ka kulla kasuwa ko ciniki da kwastomanka, kun yi cinikin kun gama. Kaga hadisi ya tabbatar manzo Allah ce alba'i'ani bil khiyari ma lam yaftarika ko? Mai saye da mai sayarwa suna da zaɓi a wannan ciniki da suka kulla muddin ba su rabu ba. Amma wa iza iftaraka, in suka rabu fa ciniki ya sha kenan, ya tabbata. To sai mutum ya zo ka saida mai kaya, kuka yi ciniki, ya saya ka sayar, ya miƙa kuɗi ka ɗau kaya ka bashi, ya kama hanyar sa ya tafi, kai kai naka gun, ko kuma ya barka inda ya same ka a wurin kantinka. Ciniki ya faɗa ko bai faɗa ba? Ciniki ya riga ya sha. Amma daga baya da ya je sai ya tarar da wani hanzari ko uzuri, sai wani uzuri ya taso masa wanda ya fi ƙarfin wannan buƙatan abun da ya saya. Sai ya ga bashi da wata hanya da zai samu ya warware wancan matsalar, sai dai ya zo ya sai da wannan kayan ko kuma ya zo ka mayar mai kuɗinsa. Da ya dawo sai ya ce, don Allah wane, wannan kayan na saya abunka, amma don Allah kai haƙuri ka mayar min da kuɗina, saboda ga matsala, ga matsala da ya taso mini.
Ba abun da ya samu kayanka, yanzu na karɓa gashi nan yanzu, amma yanzu daga zuwa na ga abun da ya faru, kuma ban da wata hanya da zan samu in samu warware wannan matsalar sai wannan kaɗai. Dan Allah ka taimake ni ka ban kuɗin nan, ga kayanka, in je in wannan buƙata. Manzon Allah a nan sai ya umurce ka. Manzon Allah ce man aqala man aqala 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 hulla, mana in kai iqala wa dan uwanka to kai ma Allah zai makaranta shi kiyama. Anan sai shari'a ta umurce ka to kai wa Allah, ka ɗauki kuɗinsa ka bashi, ka taimake shi, ba wai don yanzu dole ba ne, amma in kai za ka samu lada a gun Allah subhanahu wataala, don ka ce man aqala akahu, ka ce maka dan uwanka buƙata ta taso masa wanda tafi ƙarfin wannan abu. Iqala shine wato mai da kuɗin ciniki ko warware ciniki ko kuma haƙuri akan ciniki bayan ya riga ya kullu ya tabbata, sai ka haƙura ka mero mutum kuɗinsa don ya je ya wancan buƙata da ta taso masa. Mun fahimci wannan jama'a? Shine asalin iqala. To iqala a nan kenan an yi isti'ara ne, an aro kalmar ne a wannan wuri. Abun da ake nufi, idan aka samu zawul hay'at, in aka ce zawul hay'at su ne waɗanda ba su san shi abu sharri ba ne. Mutum ne bai san abu sharri ba ne, bai san abu saba wa shari'a ba ne, bai san abu kaza yinsa doka ce cikin dokokin Allah ba. Mun fahimta? Laifi ne ba, kawai sai ya je yayi. An samu wato ai kenan, an samu rashin fahimta, shi bai san asalin hukuncin abun yadda yake ba. To a nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan aka kama mutum da laifi, muddin abun da ya aikata na laifin bai kai haddi ba, mun fahimta, kuma sai ya bayyanar cewa shi ba bai san abun laifi ba ne, to ya kamata a mai sassauci. Mu shine ma'anan magana ɗin, a mai sassauci. Idan da ya kamata a mai bulala 10, to tunda bai sani ba ne, a yi masa iƙala ta hanyar yi masa imma bulala 3 ko bulala 4, a jaye a mai sassauci. Shine ma'anan wannan magana. Ma'ana aqilu zawil hayati atharatihi, wannan zamiya da yayi, wannan laifi da ya aikata a rashin sani, a rashin sanin abun sharri ne, a rashin sanin abun laifi ne, tun ya bayyana bai sani ba, muddin abun bai kai haddi ba. Shi yasa manzo Allah ce wato illal hududa, in sai dai in abun ya kai haddi. To in abun ya kai haddi wannan, to kuma za a tsaya mai da haddi. Mun fahimta? Amma in bai kai haddi ba, abu ne da dama kawai horo za a masa na jan kunne, to a masa ikala a cikin wannan jan kunne din, a mai sassauci, a mai sauƙi a wannan hukunci da za a yi masa. In bulala 10 za a mai, babu laifi a ebe 10, a 5, a mai 5. Mun fahimta? Ko a mai ƙasa da haka, gwargwadon yadda aka ga ya tsorata da abun, ya gane abun, da ya san laifi ne, ko kusa da abun ba zai yi ba. Shine ma'anar wannan magana. Wannan sai ya nuna idan haddi ne fa daga cikin haddodi na Allah, illal hududa, in haddi ne fa ya za a yi kenan? Akwai sharaɗin tsai da haddi akan mutum, muddin sharuɗan sun cika a shari'a kuma ya kamu ya tabbata, to shikenan sai a tsayar mai da haddi. Idan ko sharuɗan ba su cika ba fa, mun karanta hadisi idfa'ul hududa bishubuhat, ya ka samu shubuha, duk da hadisin wasu malamai sun raunana ruwayarsa a sanadinsa, to amma dai ala ayi halin idan akwai shubuha ga a cikin sai da haddi, shi ma manzo Allah ce to ayi ƙoƙari a tunkuɗe wannan me haddin akan mutum. Wataƙila a samu shubuhar cewa shi kwata-kwata bai san ka'idar Allah akan abun ba, bai san shari'ar Allah ba, a garin su ba a sani ba, haka yake, haka suka tashi ma suna yi, su ba su ɗauka laifi ba ne ba, sai ya zo wani gun sai ya aikata. An samu shubuha ko ba a samu ba? To a nan bai kamata kai tsaye a tsayar mai da haddin ba, sai a ga me ya kamata a mai tukunna. Mun fahimta? Shine ma'anar idfa'ul hududa bishubuhat, abin da wancan harwaya take nunawa. Anan kuma manzo Allah ya ce aqilu zawil hayati atharatihim illa al hududa, don a nuna ma shi haddi abu ne fa wanda yake ake rikon sagam, ba a wasa da shi, saboda da shi ne za a ja kunne, da shi ne za a ɗau izina, da shi ne za a gyara al'umma. Ta hanyar tsaye da shi ne kowa zai tsaya a matsayarsa, bare keta dokar ɗan uwansa ba, bare keta mutunci ɗan uwansa ba, ba zai keta duki, bare ci dukiyar ɗan uwansa ba ta hanyar da ta halatta ba, bare zubar da jinin ɗan uwansa ba, bare kutse cikin mutuncin ɗan uwansa ba, ta hanyar tsaye da haddi. Mafhum? To shi yasa shi dole sai in an samu shubha wanda ya kai ya kawo kafin me a ainihin wato kau da shi. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya rawaito shi da Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i da Imam Al-Baihaqi. Hadisi ne sahihi wanda yake nuna wato ainihin abun da ya shafi ta'azir, Lalle ashe akwai ikala, akwai sassautawa a ciki. Shi mai hukunci ya ga dama ya sassauta. Daidai yake ka kama yaranka guda biyu sun yi laifi, ƴaƴanka ne. Wannan ya fi wayo, ka san ya san abun laifi ne. Wannan kuma shi ɗan yarima ne, abi ɗan yarima ne, abi yarima a sha kiɗa ko? To yariman ya bi shi zai sha kiɗa kenan ko? To babu laifi sai a mai kiɗan kaɗan, shi yariman a mai da yawa saboda shi ya sani. Mun fahimta, an samu iƙala kenan. Ko a wurin horo haka ya kamata a tafi da irin wannan tarbiyya. Hadisi na gaba, wa an Ali radiyallahu anhu qal: ma kuntu li uqima ala ahadin haddan fayamuta fa ajida fi nafsi illa sharib al-khamr fa innahu law mata waddaituhu, akhrajahu al-Bukhari. Hadisi daga Sayyidina Ali, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare shi. Sayyidina Ali ƙala ya ce, shi da kansa yake cewa, ma kuntu li uqima ala ahadin haddan, ban kasance ina nakan tsaye da haddi akan wani ba cikin bayin Allah, fa ya muta, garin yi masa haddin ya mutu, ya mutu garin yi masa haddin, fa ajida fi nafsi, in ji damuwa da tashin hankali da rashin natsuwa a cikin raina ba, illa sharibal kambi, sai mashayin giya. Mutumin da aka kamo ya sha giya, idan aka tsayar mai haddi, fa innahu, shi kam, law mata, da zai mutu garin yi masa bulala na shan giya, sai na Ali ya ce wallahi waddaituhu, to da sai na biya diyarsa, radiyallahu an. Mun fahimci wannan jama'a? Shi yasa wasu malamai suke ganin shin maganan yiwa mashayin giya bulala yana daga cikin hudud ko yana daga cikin ta'azir? Mun fahimta? Yana cikin hudud ko yana cikin ta'azir? Da macin a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama babu wannan ko? Sai a zamanin su sai na Umar, sai na Ali, a nan su suka sunnanta bulala ga mashayin giya, suka kawo wannan ka'ida da wannan doka. To ala ayi halin, sai na Ali yana nuna mana sauran haddodi duka, irin zina, irin kazafi da makamantansu, idan garin yi wa mazinaci bulala da bai yi aure ba, bulala 100 da Allah ya ce a masa a Qur'ani, sai ya mutu, sai na Ali ce ko nadama baya yi, hankalinsa bai tashi. Idan garin yi wa mai kazafi bulala 80 da aka ce a masa sai ya mutu, sai na Ali ce ko nadama baya yi. Ya ce amma wallahi mashayin giya idan aka mai bulala da aka ce a mai, garin yi masa bulalan sai ya mutu, na farko yana jin tashin hankali, na biyu kuma inda zai mutu sai ya biya diyansa. Me yake nuna mana? Yana nuna mana cewa harakar maganan haddi na shan giya ɗin nan akwai sassauci a cikinsa, kuma shari'a ba ta son ta tsananta wa al'umma akan irin waɗannan al'amura. Abu ne wanda ana son a ja kunne ne, bai kamata a yi shi ba. Abu ne wanda yake abun takaici a ce ma musulmi ya shawo giya kuma a zo garin yi masa bulala ya mutu akan wannan. Kai, abun takaicin yayi yawa. Mun fahimta? Kuma hadisi har yanzu yana nuna idan mashayin giya aka kamo shi aka mai bulala, garin yi masa bulalan sai ya mutu, za a mai me? Za a biya diya. Kenan akwai sassaucin bulalansa akan bulalan mazinaci, akwai bambanci. Abin da hadisi yake nuna mana kenan, sanda za a bulali mashayin giya, za a mai haddin shan giya, to akan ɗan sassauta wurin a dubi in wancan ƙato ne su sai mai bulalan a canza shi. In bulalan ta abun nan ce irin mai shiga sassan nan ne, to kar a yi wa mashayin giya irin wannan bulala, a canza yanayin bulalan. Don mun fahimci magana da take ko? Ma'ana ana buƙatar bambanci da sassauci a wurin mai tsaye da haddin mashayin giya da tsaye da haddin mai ƙazafi ko mazinaci. Mun fahimci wannan ko? Yana daga cikin ta'azir kenan, wato hukumul hasi, hukumu sa'il kenan. Hukumu sa'il, menene sa'il? Keta dokan Allah ya shi ma ko ya wuce gona da iri. To amma in aka zo yi masa hukunci, a yi shi a hankali, kuma kada a je a wuce gona da iri a kashe shi, don ba bukatan a kashe shi ake so a yi ba. Mun fahimci wannan jama'a? Shi yasa sana Ali ya ce yakan ji damuwa in garin yi wa mashayin giya bulala ya mutu, sannan kuma yakan biya diya idan garin yi wa mashayin giya bulala ya mutu, zai biya diyan wannan mashayin giya. Hadisi ne sahihi wanda Imam Bukhari ya fito da shi. Wa an Sa'id ibn Zaid Radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man qutila duna malihi fa huwa shahid. Rawahu al-arba'atu wa sahahahu at-Tirmidhi. Hadisi daga Sa'id dan Zaid, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe akan dukiyansa yayi shahada, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hukumu hasil kenan, an mai ta'addanci, mafhum? An mai istitsa, an mai ta'addanci. Duk wanda aka kashe akan dukiyarsa yayi shahada. Wani mutum ya zo gun manzo Allah ya Rasulullah, mutum ne ya zo yana so ya ƙwace dukiyata, me zan yi? Dauka in bashi? Annabi ce kar ka bashi, kar ka bashi dukiyanka. Sai ce ya Rasulullahi, to kuma sai ya nemi fada da ni fa. Zai ce yi fada da shi, kar ka bar shi, in kokuwa ce, in makami ne, kai ma ɗauka tinkare shi, kare dukiyarka. Sai ce ya Rasulullah, to yanzu kana ga in ya kashe ni fa? Ya ce in ya kashe ka kai shahada. Ya ce ya Rasulullah, in ni na kashe shi bai ce ka kashe banza, ya mutu dan wuta. Mun fahimta? Muna iyawa. Matsalan barayi yanzu sai kana bacci sai ka ji shi a kanka, ko ba ko wuka ko kusa da kai. Amma duk wanda aka kashe akan dukiyarsa da nassin hadisi ingantacce, me shi wani irin mutuwa yayi? Shahada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sawa'un a hanya aka tare ka, ya tare ka, a gida ya same ka, a ko ina, a shagonka, in dai kan dukiyanka, garin kare dukiyanka aka kashe ka, kai shahada. Garin kare mutuncinka, watakila wani ya zo yana son ya yi faɗe ga ɗiyarka ko ƴar uwarka ko iyalinka, ya ci mutuncinka, garin kare matanka ko ƴaƴanka aka kashe ka, duk shahada kai. Don ba yarda da kaskanci ga musulmi. Musulmi ba kaskanci ba sifan musulmi ba ne ba. Musulmi ba kaskancecce ba ne, musulmi ba rago ba ne, ba a yarda ya zama mai banza ba, ba banza ba ne ba shi. Mun fahimci wannan jama'a? Wannan hukumul hasil kenan, hukumul sa'il kai, afwan. Idan aka ainihin zo ana so a keta haddinka, sai ka kare, garin kare mutuncinka sai aka kashe ka, to ka yi shahada, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma da Allah zai sa kai ka kashe fa, akwai haddi? Ba haddi. Ka kashe me banza, da nassin hadisi ya mutu banza, shi kuma ɗan wuta, wuta zai ji. Haka Annabi ya ci, wuta za shi, saboda ya zama ɗan ta'adda, an kashe shi akan ta'addanci. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Wannan hadisi rawahul arba'atu, ko mutum huɗu suka ruwaito shi, wato ka cire Bukhari da Muslim da Imam Ahmad. Sannan wa sahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne sahihi. Wa an Abdullah ibn Khabbab radiyallahu anhu qala سمعت أبي رضي الله عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول تكون فتن فكن فيها عبد الله المقتول ولا تكن القاتل. أخرجه ابن خيثمة ودار القطني. حديثي daga Abdullahi dan Khabbab, Allah ya kara masa yadda. Qala Abdullahi dan Khabbab ya ce sami'tu abi, na ji babana Khabbab yana cewa, inji shi Abdullahi ya ji babansa Khabbab yana cewa radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Dukkanin su sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Yaqulu, wato shi baban nasa yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yana cewa, ma'ana Abdullahi ya ji daga babansa, ya ji babansa ya ce manzon Allah yana cewa ko ya ce takunu fitanun, nan gaba kaɗan fitintinu za su yi ƙullo, za su yawaita ta ko'ina, masibu da fitintinu da damuwowi za su mamaye al'umma, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yi ta kisa, a yi ta kidnapping, a yi ta dirawa ƙauye, a kakkashe su, a ƙwace dukiyarsu. Irin waɗannan fitintinu na kusan kiyama, na dab da tashin kiyama za su bayyana, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ji Khabbab baban Abdullahi. To wannan irin hali in ka tsinci kanka a ciki, mecece mafita? Ga mafitar Annabi ya ba da. Annabi ya ce in ka tsinci kanka a cikin irin wannan bala'i, A irin wannan lokaci da fitintinu ke mamaye al'umma, fakun fiha abdallahi al-maktula, ka zama bawan Allah da za a kashe a irin wannan fitina. Kar ka zama cikin masu kashewa, kar ka zama ɗan bandit, kar ka zama ɗan fashi da makami, kar ka zama ɗan Boko Haram mai kashewa ba dalili, kar ka zama duk irin waɗannan ƙungiyoyi masu kashe mutane ba hujja ba dalili, ko na kobo belle na sisi babu. Kar ka zama cikinsu. Kar ka zama wai a ruɗe ka wai da yanzu ma ga wani fitina da ta bullo a satin satuttukan nan ko Lakurawa. Allah ka tsare mu da sharrinsu. An ce har kuɗi suke bawa samari don su saya, har miliyan 1 za su iya bawa mutum don ya zama membansu. Ka sai da imaninka, ka sai da addininka, ka sai da aljannanka, lahiranka gaba ɗaya akan miliyan 1. Ka je kai ta kashe bayin Allah ba hujja ba dalili. Waɗannan fitintinu ga sunan iri-iri jama'a. Annabi ya yi gaskiya. Kiyama ba za ta tashi ba face fitintinu sun yi ta kullowa kamar yadda ka san tsinkewan sharbi ko sarƙa. Wannan na faɗuwa, wannan na biye, ka rasa, kana ga kamar za ku fita wannan matsalan, wata sai ta kullo, kamar za a fita nan, wata sai ta kullo, har kiyaman ta tashi. Ko ba haka yake faruwa ba? Wai Lakurawa, ka ji bala'i, suna kisa ba da za ka tambayi irin wannan ne. Manzon Allah ya ce da za ka tsare balakure ko duk wanda masu kauce masu kisa, don me ka kashe wane, me ya maka? Yana da hujja. Da za a tayar maka wanda aka kashe, wane me kai wa wane ya kashe ka? Zai ce ban sani ba, don bai sanin ba. Ko akwai hujja? Bai ci masa komai ba, bai kashe masa ba, bai kwatan masa ba, ba abin da ya mishi, haka kawai an zo an kashe shi. Abin da ke faruwa kenan. To manzon Allah ce fitintinu za su kullo kafin kiyama ta tashi. In ka tsinci kanka a irin wannan lokacin fitintinu, annabi ce fakun abdallahi al-maktul ko fakun fiha abdallahi al-maktul, ka zama bawan Allah da za a kashe. Manzon Allah ce wala takunil qatila, da dai kar ka kuskura ka zama mai kisa, kar ka yadda, don za ka tafi wuta, za ka je ka rasa me hujja, ka yi kisa, ka yi laifi da babu hujja babu dalili. Allah ya faɗi sakamakon masu kashe bayan Allah ba hujja ba dalili. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha. Na ɗaya kenan. Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'ana wa adda lahu azaban. Ku ji bala'o'i na kisan mumini jama'a da ke tattaruwa akan mai kisa. Annabi ce to kar ka zama mai kisa. Duk wanda ya kashe mumini ba dalili, to lalle wannan mutumin akwai fushin Allah a kansa. Allah mai tanadin jahannama, ga fushin Allah, ga tsinuwar Allah, ga azaba mai girma mai raɗaɗi. Allah ne ya ce azaban girma gare ta, raɗaɗi gare ta. Me kake tsammani jama'a? Me kake tsammani? Ko asalin masu yin horon masu laifi a CID office, a ce maka ɗan CID ya ce maka akwai nau'in wata azaba mai raɗaɗi, ai ka san abu akwai bala'i a ciki ko? Saboda shi ya san irin kalan azaban su suke yi. Allah da kansa ya ce azaba mai raɗaɗi mai girma ke jiran mutum bayan duk fushin Allah da wutan jahannama. Ga fa wutan ambata, sai aka kira kuma azaba mai girma, wato azabar sai Allah kaɗai ya sanya take saboda girman kashin mumini. Annabi ya ce duniyan nan gaba ɗaya da abin da ke cikinta ta wargaje, ta watse, ta lalace, ya fi sauƙi abun Allah akan a kashe ran mumini ɗaya haka kawai ba gaira ba dalili. Girman laifin abun Allah, hasaran ya fi, wato duniya ta fantsame ta lalace gaba ɗayanta ya fi sauƙi. Ma'ana ran mumini ya fi duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya daraja da kima. To haka kawai mutum ba gaira ba dalili mutum ya zo ya raba mumini da ransa. Annabi ya ce to in wannan lokaci ya zo, ka zama bawan Allah mai taka tsantsan, mai kiyaye haƙoƙin ‘yan uwanka, jinanen ‘yan uwanka, lafiyansu. Kar ka zama cikin masu kutse cikin zubar da jinin ‘yan uwanka. Ka yi iya yadda za ka yi ka kame hannayenka, kar ka yadda ka kwashi haƙƙin wani ka je wa Allah da shi, mutum bai sha ba. Gwanda ka je kana neman haƙƙinka gun waninka, Wannan shine mafita. Allah ka tsare mana imani. Wannan yake nuna hukumul sa'il kenan. Mun fahimta hukumul sa'il. Wannan hadisi Imam Ibn Khaisama ya fito da shi, haka Imam Darul Qutni wato ya fito da shi. Wa akhraja Ahmad nahwahu an Khalid ibn Urfudata radiyallahu an. Haka kuma Imam Ahmad dan Hanbal ya fito da kwatankwacin wannan hadisi daga ainihin Khalid dan Urfuda, Allah ya kare da gare shi. Wanda wannan hadisi hadisi ne wanda yake nuna mana irin abubuwa da za su iya wakana ko faruwa kafin tashin kiyama, wanda dai mu kan muna ta ganin su ko? Eh, muna ta ganin su. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Ba wasu fitintinu ba ne, irin wa'annan ne da suke zuwa. Shi yasa a yanayin yanzu kullum ka yi ƙoƙari, alaikum anfusakum anfusakum, kai ta yin kai ta kanka, ka tsaya ka tabbatar, kai ta roƙon Allah ya tabbatar da kai kan musulunci. Irin yanzu ne fa irin wannan fitintinu ne annabi ke cewa mutum yakan iya wayan gari yana mumini, saboda yunwa, saboda talauci, saboda an matse ka, an murɗe ka, an hana ka numfashi. In ba ka yi wasa ba don ka samu ka numfasa, kan an jima sai ka sai da imaninka, kan yamma sai ka zama bakafiri akan duniya. Dama sai an gama matse ka, sai an gama abuna, sai a ɗan ɗigo ma ƙwallin ruwa, sai a ɗan ɗanɗana maka. To ya kake gani? In ba Allah ya taimake ka ba sai ka saki. To irin wannan matsalolin suke jawo mutum yanzu ya rabu da imaninsa. Mutum yakan waye gari da imani, ya kafin yamma ba imanin, an sai. Mutum yakan yammaci da imani, kan gari ya waye an sai imanin. Mutum Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yakan sai da addininsa da duniyarsa saboda duniya, saboda irin wannan fitintinu suke jawowa, ba wani abu ba ne jama'a. Allah ka tsare mana imani mu har mutuwa. Wannan shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi mai albarka da malam ya kawo a cikin wannan kitabi, a cikin wannan littafi Kitabul Hudud. Sai a gaba littafi na 11 wanda malam ya yi wa take da Kitabul Jihad, littafin jihadi, littafi na jihadi. In an ce jihadi shine tsayuwa tukuru, ba da himma don gina kalmar Allah, don ɗaukaka addinin Allah, ba da himma, ba da ƙoƙari da hoɓɓasa don ɗaukaka kalmar Allah, addinin Allah. Jihadi ana yin sa da rai da rayuka, ana yin sa da dukiya, ana yin sa da ilimi, da harshe kenan ko, ana yin sa da maganganu, shi jihadi. Mafhum? Ana yin sa da waɗannan duka. Daka za mu ji irin nau'ukan jihadi da matsayinsa da falalarsa a addinin musulunci a cikin wannan littafi mai albarka. Hadisi na farko da malam ya kawo cikin wannan littafi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bihi mata ala shu'batin minan nifaqi, rawahu Muslim. Hadisin Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man mata, duk mutumin da ya mutu ya koma wa Allah, wa lam yaghzu, bai taba yaƙi ba, bai taba jihadi ba, wa lam yuhaddith nafsahu bihi, bai taɓa riya wa kansa ina ma da zai samu wata dama ta jihadi don ɗaukaka kalmar Allah ba, ko na awa ɗaya ko na yini ɗaya a rayuwarsa, bai taɓa kowannen tunanin ba. Annabi ya ce mata ala shu'batin minan nifaqi, ya mutu rungume ko makale bisa wani reshe ƙato cikin rassan munafunci, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malamai suka ce da wannan sai yake nuna ashe jihadi wajibi ne, muddin lokacinsa yayi, muddin ga asbab sun samu, muddin ga kaza ga kaza an samu shurut, to ka ce ba zai yi ba za ka yi ba, babu, sai in kana daga cikin ma'abota uzuri ko hanzari a shari'a. Mun fahimci wannan? Akwai azar, uzurruka waɗanda shari'a ya ba wa duk mai su ko ya sauke wa mai su wajabcin jihadi. Amma in ba haka ba, to jihadi muddin ya taso kuma jihadin na musulunci, to fa me wajibi ne kawai, da wannan nasin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imamu Muslim ya rawaito.
Sannan wannan ke nuna cewa ashe jihadi wani abu ne wanda yake kai mumini musulmi kullum abu ne da ya kamata ka burata a ranka a ce ka samu falalarsa, saboda abu ne wanda yake ɗauke da wata irin falala da ba a samu sai ta hanyarsa. Ko mutuwa ta hanyar ɗaukakan hanyar ɗaukar kalmar Allah, mutuwa ce wacce babu mutuwa irinta, shi ake kiransa shahada. Duk shahada da kake ji, shahada mafi girma shine shahada mai a fagen daga, shine shahada mafi girma. Ko ai da mun karanta hadisi, man qutila duna malihi fa huwa shahidun, haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Amma wancan shahada ta kai ta ma'araka? A'a. Mun fahimta shi shahadan mataki mataki ne, matsayi matsayi ne, daraja daraja ne. Mafhum? Wata shahada tafi wata, wata tafi wata, wata tafi wata. Shi yasa Allah ta'ala ya nuna wanda aka kashe su a daga, to su ba a mace suke ba, ba matattu ba ne. Allah ya kira su ba mutuwa suka yi ba, a raye suke. La tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladzina lam yalaqu bihim min khalfihim. Allah haji Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim. Kar ka ɗauka cewa wanda aka kashe a daga wai ya mutu, a'a, kai ka ɗauka ya mutu. Ahya'un inda rabbihim yurzaqun, a raye suke gun ubangijinsu, suna nan ana azurta su. Kuma duk mutuwa, in mutum ya mutu to ya noke kenan, bai so ya sake dawowa sai mutuwar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shahidi in ya mutu, saboda irin tarbar da zai ga an masa, da irin maraba da lale, da irin masauki da ake tattala masa, masaukin na matakin farko tun a kabari, masaukin farko, inda za a tambaye shi ran tashin kiyama menene burinka, abinda zai ce ya Allah ka maida ni duniya ko na awa ɗaya in sake jihadi don ɗaukar kalmar aka a kashe ni kuma dawowa, shi ne kawai burinsa. Amma duk wanda ya mutu da zazzaɓi da ciwon kai da ciwon ciki, in aka tambaye shi me burinka, sai dai ya faɗi wani abu daban, amma bai son ya sake jin ɗacin mutuwa, ba zai yadda ba. Mun fahimci wannan jama'a. Amma shahidi saboda alkhairi da irin tarba da ya gani da irin tattalin lada da sakamako da ya gani, zai yi burin duk ɗacin mutuwan nan a kuma dawo da shi, a raya shi, a ba shi dama a kashe shi a wurin jihadi. To kaga shi ba ƙaramin abu ba ne ba. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka rayu har ka mutu baka taɓa riya wa kanka ina ma kai ma da a zamanin sahabbai kake, ina ma da a ce zaka samu wata dama irin wanda magabata suka samu, kai ma ka ɗauka kalmar Allah da jininka da lafiyanka. Mun fahimta? Koriya wannan ka yi to ka kuɓuta, amma in koriya wannan baka yi ba saboda tsoro, to ka mutu rungume da wani reshe na me, na munafunci, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka tsare mu. Ala ayi halin, ko abin da hadisin ke karantarwa, matsayin jihadi a musulunci. Wa an Anas anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Rawahu Ahmad wa an-Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Hadisi daga Anas dan Malik, Allah ta'ala ya kara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce jahidul mushrikina, ku yaƙi wato ainihin mushrikai, ma'ana ku yi jihadi da mushrikai bi amwalikum, da dukiyanku, ku sa dukiyanku wajen me yaƙarsu, wajen dawo da su kan hanya. Mun fahimta? Wajen dakusar da su kada su wato ainihin tauyewa addini haƙƙinsa. Wa anfusikum, da rayukanku. Mun fahimta? Kaga sai aka fara da dukiya kamar yadda Qur'ani ya fara kira, sannan rayuka. Wa alsinatikum, da harussanku ɓangaren ilimi. Shi jihadi ashe ba da takobi kaɗai ake yin sa ba ko? Shi yasa Allah ta'ala ya ce zalika bi annahum la yusibuhum zama'un, su masu jihadi, wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillahi wala yad'una mawdi'an yaghizul kuffara wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi amalun salih. Ba abun da za ka yi da dukiya ko da lafiya ko da ilimi wajen ɗaukar kalmar Allah, wajen wato tallata addinin Allah, wajen buɗe ƙofa addinin Allah ya fita ya bayyana, face an rubuta maka lada, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimci wannan, jama'a? To jihadi shi ke da wannan falala ɗin. Kai ko kalma ka faɗa sai ta ɓata wa kafuri rai, lada Allah zai rubuta maka. Mun fahimta? Ka ce Allah ya ce a daina shirka, kafuri ya ji haushi, sai ka samu lada, ka yi jihadi. Allah ya ce a daina kaza, munafuki ya ji haushi, ka yi me? Ka yi jihadi. In dai abu ya ɓata wa wanda suke muƙiyan Allah rai, abun da ka faɗa ya nuna gaskiya ce, abu ne da Allah yake so. Don mashin su duk abun da Allah yake so shi ke ɓata musu rai. In aka ambaci Allah, ransu ɓaci yake, hankalinsu damuwa suke shiga. To ko Allah ka ambata sai ka ɓata musu rai, sai suka ji damuwa, to kayi me? Kayi jihadi. Ma'ana za a rubuta maka amalin salih, za a rubuta kayi aiki na gari, wane yayi aiki na gari, sai a baka lada akan wannan. Shi yasa manzon Allah ya ce ta kowace hanya, ta kowace daman da Allah ya baku, ku yi ƙoƙari ku zama jakadodi na addininku wajen gina shi, wajen yaɗa shi, wajen bayyana shi. Mun fahimta? Shine ma'anan wannan. Da harsuanku, da dukiyanku, da kawunanku, da iliminku, da alƙalumanku, da damammakinku, duk da Allah ya baku, ku yi amfani da waɗannan ababaɗai, ku yi me? Ku ɗaukaka addinin Allah. Allah zai rubuta muku amalun salih, kyakkyawan lada, kyakkyawan sakamako da wannan abin da kuka yi. Jihadin kenan. Ha, karka ce ai yanzu an daina jihadi da takobi shikenan kai baka jihadi. A'a, a wurinka, a kasuwarka, a wurinka duk da ka samu dama, kana da dama yadda zaka me wato jakadanci addininka, jakadanci mai kyau. Mun fahimta? Zaka yaƙi abin da Allah bai so, zaka tabbatar da abin da Allah yake so. Shine ma'anar jihadin, ka ɗaukaka addini kenan. Zaka zama wakili na gari, jakada na gari ga Allah da addininka. Magana ta ƙare. Yin wannan ba ƙaramin aiki ba ne, ba kowa ke iyawa ba. To kai in ka tsaya kai, sai ka ga Allah ya me ya rubuta maka sakamako da baka yi tsammani ba don a dalilin wannan aiki da kai. Jihadi kenan. Wa an Aisha ta wannan hadisin rawahu Ahmad wa Nasa'i wa sahahu Hakim. Imam Ahmad ya rawaito shi da Imam Nasa'i da kuma Imam Hakim, ya ce hadisi ne sahihi. Shi ma wanda yake nuna wajabtuwan jihadi don ɗaukaka kalmar Allah a duk wato fage ko damar da Allah ta'ala ya baka. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qultu ya Rasulullah ala nisa'i jihad? Qala na'am, jihadun la qitala fi, huwa al-hajj wal umra. Rawahu Ibn Majah wa asaluhu fil Bukhari. Wannan hadisin daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Nana Aisha ta ce ita da kanta ta tambayi angon ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, ala nisa'i jihad, shin mata ma akwai wajabcin jihadi a kansu? Kala, sai manzo Allah ce na'am, ƙwarai kuwa, su ma suna da nau'in nasu jihadi, amma jihadin su la qitala fihi, babu sari sari in sara ciki, babu harba in harba a ciki, babu fada ciki, babu dambe, mun fahimta, a cikinsa. To menene jihadin mata? Shine manzo Allah ce alhajju wal umratu, haji da umra shine jihadin mata. Mun fahimta? Shine me jihadin mata. Na farko dai hadisin yana nuna jihadi ya wajabtu ne kadai akan suwa? Mazaje, banda mata. Shi yasa ko a zamanin manzon Allah in ka ga mace an je da ita, to tana daga cikin imma masu fatsiyar masu ba da agajin gaggawa ne. Don a zamanin manzon Allah akan tafi da wasu ƙwararru wajen ɗinke ciwo, wajen manne ciwo, wajen tsaida jini, mun fahimta, wajen dafa wasu magunguna da za a ba wa mara lafiya don abin da zai taimaka masa in kada in jini ya zuba da yawa a jikinsa. Akwai mata musamman ƙwararru akan haka da ake tafiya da su. Akwai masu taimakawa wajen abinci. To wannan aikin su kenan, amma ba wajen suna riƙe takobi ba. Mun fahimta? Ba don suna riƙe takobi ba. Da haka wajabcin jihadi ya taƙaita ne akan suwa? Mazaje. Sai Nana Aisha ta ce to shin su ma mata ya Rasulullah suna da nau'in nasu jihadi? Sai manzala ce ƙwarai, amma babu faɗa cikinsa. Jihadin mata shine aikin haji, shine aikin me? Umra. Mun fahimta? Ko a yanzu da abubuwa suka sawwaka, Za a ga wahalan da mace take sha wajen aikin haji yana da yawa ƙwaran gaske. Ko a yanzu, belle a da, da komi manual ake yin sa, da kafa ake tafiya ko? Duk wani tazara da kake gani yanzu ake jidan ku da motoci a aikin haji, ku tafi daga masauki zuwa Mina, daga Mina zuwa Arfa, daga Arfa a ɗauko ku zuwa Muzdalifa, zuwa wayewa, duk wannan sungullan da kafa ake yin ta. Kuma a daɗin da kafan ba kowa ke da abun hawa ba. Mace za ta, in ta gama aikin haji, kai ka ce daga asibiti ta fito saboda wahala ko? Haka shi ma namijin. To amma wa ya fi wahala shine mace, don aiki ne wanda yake na maza, amma ita ma yanzu ya wajaba a kanta ta yi, to dole ta yi, to dole ta ji wahala sama da wanda namiji zai ji. Mun fahimci wannan jama'a? To wannan kenan. Haka aikin umra din daɗin tafiyan ai kafa ake yi, ba kowace take da abun hawa ba. Misali gari na da nisa, abun nan tafiyan kafa da za a yi wanda namiji zai jimrewa kaga daban ne da wanda da irin jimriyar mace, amma haka za ta taka kuma ta je ta yi umran ko ta je ta yi aikin hajjin. To wannan jihadin ta kenan, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake nuna wato dai jihadi ya wajabta ne akan mazaje kadai banda mata. Mun fahimta abin da hadisi yake nunawa kenan. Za mu tsaya nan ko? Eh? Ko mu ƙara hadisi ɗaya? To. Na? To. Hadisi na gaba, wani hadisin Ibn Majah ya ruwaito shi, asalin hadisi yana nan a cikin Bukhari, wato hadisi ne sahihi. Hadisi na gaba, wani Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yasta'zinuhu fil jihad fa qala ahayyun walidika? Qala na'am. Qala fa fihi ma fajahid. Muttafaqun alayh. Hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya kare da gare shi, shi da babansa Sayyidina Umar, dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Qala Abdullahi dan Umar ya ce ja'a rajulun, wani mutum ya zo, ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya zo yi? Yasta'zinuhu fil jihad, yana neman izinin manzon Allah ya bi annabi tafiya yaki. Ma'ana ya zo a sa sunansa cikin sojoji da za su fita yaki. Abin da ya kawo shi kenan. Mun fahimta? Don tun a dan list ake ɗauka. Duk sojojin da suka tafi kowane ɓangare ana da list ɗinsu, an san su, an san kwamandansu, an san mataimakin kwamandansu, an san ina za su, ina aka fuskantar da su, mafu da irin guzurinsu, da idan za su buƙaci, da idan za a tura masu taimaka musu, suwa da suwa ne suka bi su a baya, duk an sani. Da shi ma ya zo, in ji Abdullahi dan Umar, yana neman a sa cikin sojoji da za su fita yaƙi. Da ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, Annabi sai mai a cikin interview da Annabi ya masa, don sai an yi mutum interview tukunna. Ku duba jihadi za a fa, suna so kowa yana son ya ci wannan wato interview, ya tafi ya tsallaka ya je daga, a je daga da shi. A cikin tambayoyi da jaraba da interview da Annabi ya masa, Annabi ya tambaye shi a hayyun walidaka, a hayyun walidaka, babanka da mamanka suna raye? Ma'ana baba da mama suna raye? Kala, wannan mutumin sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na'am, ƙwarai ko suna raye ya Rasulullah. Sai manzon Allah ce fa fihi ma fajahid, koma ka je ka yi jihadin ka a gunsu. Annabi bai masa izini ba. A nan malamai suka ce la'akari ne manzon Allah ya yi da cewa ba su da wani sai shi, ba su da mai ba su kulawa in ya tafi jihadi, kai ko ba a kashe shi ba, a bayansa ba mai ba su kulawa, suna da bukatansa. Shi ko musulunci yana da sojoji, ko ba shi akwai masu tsayawa a wannan matsayi. To me ya kamata? Sai a bar su haƙƙin su, a tura ɗan su zama ba su da mai kulawa. Addinin musulunci ba haka yake ba. Shi yasa Annabi ya ce masa fa fihi ma fajahid, ba can kaɗai ne jihadi ke ba, je ka tsaya ka ba wa iyayenka kulawa da haƙƙi, ka yi jihadinka a wurinsu, za ka samu ladarka. Mun fahimci wannan jama'a? A azhar kenan ko? Wani kuma ya zo, Annabi da ya dube shi ya ce mahaifiyarka tana raye? Ce ƙwarai. Ya ce to je ka nemi izinin su, in suka ma izini sai ka zo, in ba su yadda ba i zaman ka can. Ana nuna girman haƙƙin iyaye. Mun fahimta?
Akan fifita haƙƙinsu akan haƙƙin jihadi in ta kama, saboda ka gane girman haƙƙinsu. Mun fahimci, ka duba da falalan jihadi da matsayinsa da alkhairan da ke ciki, amma Annabi a nan sai ya kwatanta jihadin can da jihadin nan cewa ɗaya ne. Kai je kai jihadin ka wajen kulawa da iyayenka. To ina ga wanda ba yaƙi ya tafi ba, lafiyansa lau, ba matsala yake da ita ba, babansa da maman shi kullum suna takaicin ganinsa ma tukunna. Lafiyansa lau, amma inda za su gan shi ransu ganinsa ma ɓata musu rai zai yi, saboda rashin ɗa'ansa, saboda rashin kyautawansa, saboda bai ba su haƙƙinsu, saboda yana musguna musu, saboda bai musu biyayya. Wannan ya shiga uku duniyarsa da lahiransa. Wallahi iyaye ba abun wasa ba ne, su kaɗai ne a duniya baka da irinsu, babu su. Shi yasa bayan haƙƙin wanda ya halicce ka shine Allah subhanahu wa ta'ala, bayan haƙƙin wanda a dalilinsa zaka tafi aljanna ka zama musulmi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk duniya ba mai haƙƙi da ya fi nasu a kanka, babu shi. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani zai ce, Rasulallah, wane ne ya fi cancanta in kyautatawa? Annabi ya ce mamanka, mamanka, mamanka. A na huɗu Annabi ya ce babanka. Ma'ana dai iyaye ko? Iyaye. Sannan kai ɗa, Annabi ya ce aljannan kana ƙarƙashin me? Ko abun da tafin kafansu, ƙofar shiganka aljanna. In ya so lallaɓe su, kyauta musu, su ɗaga ka shige salum alum, ba matsala. In ka ga dama bar wannan ƙofar ta rushe ta ruguje, gini ya rushe ya toshe ta, kai ka sani. Akwai lokacin da zaka buƙaci shiga ka rasa ƙofa. Duk mutumin da yake wulaƙanta iyayensa, aljanna tana mai wahala. Jin daɗin rayuwa da walwalanta da kwanciyar hankali tun a duniya yana mai tsada. Mutum bai gane haka ba sai in ya wulaƙanta iyaye. Ko da yanzu kaga Allah ya barka kana haka haka, istidraji ne, ka bari ka ga ƙarshen ka zai zama. Duk mai wulaƙanta iyayensa tun a duniya ƙarshen baya yin kyau, balle kuma ya je lahira a haka. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Annabi ya ce masa a nan, fa fihi ma fajahid, je can kai jihadin ka gun iyayenka, ka kyautata musu. Wanda yake nuna mana yana daga cikin akwai abubuwa da ake bi da ake na tantancewa kafin me jihadi ya wajaba akan mutum na ɗaukan takobi a tafi. Mun fahimci wannan jama'a? Da wannan shine musulunci. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya karɓa mana daidai ɗinmu, ya yafe mana kurakuranmu. Za mu tsaya kan nan insha Allah ta'ala, sai darasi na gaba. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada kai, kurakura Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.